Wannan zubar jini da mata suke ta samun matsala a kan shi abu ne wanda ya zama ruwan dare. To amma akwai wanda su sun san musabbabin shi, ba ma sai an gaya musu ba. Dalili ko shine ta yi family planning, ko na sawa a hannu, ko na ƙwayoyi, ko na allura. To ke ba lallai wannan maganin da za mu faɗa ya miki amfani ba, amma ba mu fitar da ke ba, ke ɗin ma za ki iya jarabawa. Amma a keɓe, zubar jini wanda yake ƙin tsayawa, ko kuma a wata ya rikice miki sau uku, ko ya zo sau uku, ko kuma lokacin da ya kamata ya zo bai zo ba, ko kuma lokacin da ya kamata ya tsaya bai tsaya ba, ko kuma a wata ya zo sau biyu, sau uku, ya rikice, kuma kin tabbata ba family planning kika yi ba, to za ki yi amfani da wannan abin da za mu faɗa. Zubar jini ko na infection wanda sanyin mara yake kawowa, zubar jini ko na iska wanda ƙwanƙwamai suke kawowa, zubar jini ko na fibroid wanda wannan ƙurji wani lokaci mace in tana da shi a jikinta jini ya ƙi tsayawa, ko ovarian cyst, ya danganta ga yanayi, ko kuma zubar jini wanda in dai za a yi saduwa da ke sai jini ya fita. To wannan bidiyon ke ne ya fi wato amfani wanda za ki yi amfani da shi. Ke ma ɗin mai family planning jarabawa za ki. Abin da ya sa muka keɓance ki saboda ke kin san abin da yake sa jininki yake wasa, ko kuma baya ɗaukewa, ko kuma baya zuwa. Amma a taƙaice abu ne za ku siya da kanku ku haɗa ku je ku yi amfani da shi, ba siyar muku za a yi ba. Wanda ga yanan ko ina ko mai sauƙi ne. A kowa ya san bagaruwa, zan sa hotonta. Bagaruwa ake so ki samu ki ɗan siya da dama tunda ba tsada gare ta ba, ki daka ta ko ki niƙa ta ta yi laushi ta zama gari. Idan kuma kuna buƙatar niƙaƙƙiyar wadda aka tsaftace, muna da ita bagaruwa wadda za ki yi amfani da ita. Ita kaɗai ce za ki yi amfani da ita. A duk wannan matsala na lissafa ta zubar jini da sauransu, ƙaramin cokali kawai za ki ɗiba na garin bagaruwa, sai ki dafa shi ya dahu sosai, sai ki sa zuma ki sha da safe bayan kin ci abinci. Sai ki ɗibi ƙaramin cokali ki dafa shi ya dahu sosai, sai ki sa zuma ki sha da daddare bayan kin ci abinci. In Allah ya yarda tsawon sati ɗaya, kwana 7 ko kwana 10 kina wannan, duk waɗannan lissafofin da na yi na zubar jini, in dai waɗannan matsalolin da na lissafa su ne yasa jininki yake wasa, to in Allah ya yarda zai tsaya. Abin da ya sa muka ce a sa zuma, saboda ita bagaruwa tana da ɗan ɗaci, to in aka sa zuma zai ƙara abin nan ɗinta, sannan kuma ita kanta zuma magani ce. Amma in ba kya shan zuma labas, ba lallai sai kin sa ba. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya warkar da marasa lafiyar mu. Idan kuma kika gwada yayi, to sanar da al'umma, sanar da ƴan uwanki mata domin su ma su yi amfani da shi, ke ma ai musharaka, wato mu musharaka da ke cikin ladan. Allah ya ba mu lafiya.